Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da halin da ake ciki wannan yaƙi da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Masu saurare, ku gyara zama domin jin irin jerin nasarori da ƙasar Iran ke samu a cikin wannan yaƙi na harbar wukoki masu linzami da take yi zuwa kan waɗannan mutane. Yayin da a yanzu batun da ke bayyana, ƙasar Iran ta yi babban nasarar rusa gurare kusan guda 60 a cikin ƙasar Isra'ila, kuma gurare ne masu ɗimbin wato mahimmanci ga ƙasar ta Isra'ila, kama daga abin da ya shafi wato aikin soji na tsaro, kama daga leƙen asiri, duka Iran ta rusa wannan wurare, wanda babu shakka wani sabon makami da makaman da suka fito da shi, wanda akwai wani babban makami wanda idan ta harba shi, idan wato ta harba shi, idan suka zo za su tare shi, suka harba makamin da zai tara wannan makami ya tarwatsa shi, to wannan makami idan ya tarwatse, to duk inda wato tarwatsewar tasa ta fada, za ka samu wani bom ne mai zaman kansa, wato 'ya'yan bama-bamai ne a cikin wannan makami, wanda idan suka tarwatsa shi sai ya tarwatse ya kai harare gurare masu yawa. Wannan Iran ta canza lissafi, ta canza wato salo na yaƙi. A yanzu Isra'ila su suka kira yaƙin, amma a yanzu Iran a yanzu tana ƙoƙarin ganin bayansu. Gashi dai ku saurara kamar yadda rahoto yake bayyana.
A yayin da Amurka da Isra'ila suka ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a ɓangarori da dama na ƙasar Iran, a nata ɓangaren ƙasar Iran ita ma ta ci gaba da harba makamai masu linzami kan muradun Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, saboda bayanai da ke fitowa ya nuna cewa fa a yau ɗin nan ba dare ba rana ƙasar ta Iran ta ci gaba da cilla makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa, inda har ya kai sau huɗu. Kuma yawanci makaman da take turawa irin wannan cluster bomb ɗin ne, wato makami mai linzami da ke tarwatsewa kuma ya yaɗuwar da hakan ba ƙaramin barna yake a manyan biranen ƙasar ta Isra'ila da suka haɗa da Haifa da Tel Aviv da kuma birnin Kudus. Wasu majiyoyi da suka fito daga ƙasar ta Isra'ila fa ya tabbatar da cewa ɓarnan da makamai masu linzamin ƙasar Iran ɗin suka yi a kan ƙasar Isra'ila, wato makaman sun daki gurare mahimmai da suka kai guri 60. Wayannan cibiyoyi da makaman suka daka ya haɗa da cibiyoyin soja, wato masana'antun ƙera makamai da wato sansanoni ko kuma cibiyoyin tattara bayanan sirri na ita ƙasar ta Isra'ila da suka haɗa da wato hukumar leƙen asirin Isra'ila na Mossad da kuma hukumar leƙen asirin cikin gida na ƙasar ta Isra'ila da ake kira Shin Bet. Ɗaya daga cikin muhimmin guri da makaman na ƙasar ta Iran suka yi ɓarna shine matatar mai da ke birnin Haifa. Wannan ɗin na zuwa ne a matsayin mayar da martani a kan harin da ƙasar ta Isra'ila da Amurka suka kai a wani matattaran mai da ko kuma matatar mai da ke kusa da birnin Tehran, wadda ya yi mummunan ɓarna, kuma hukumar lafiya ta duniya kanta ta koka cewa hayaƙi da ya turnuƙe birnin Tehran na iya janyo illa, inda masu harsashe ko kuma sharhi na ganin cewa wannan harin Isra'ilan da Amurkan sun yi shi ne fa da nufin su azabtar da fararen hulan ƙasar ta Iran. A nata ɓangaren kuma an tsaya an duba kuma an tantance harin da Iran ɗin ta mayar kan matatar Haifa ta yi shi ne daidai gwargwadon kima. Tehran, babban birnin ƙasar Iran, birni ne da ke ɗauke da yawan al'umma da suka kai mutum miliyan 9 zuwa miliyan 11. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a yankin Gabas ta Tsakiya suna fa nuni da cewa wannan hare-hare da Amurka da Isra'ila suka kai a wannan matatan mai da ke Tehran ɗin yana iya ma wato yana iya zama laifin yaƙi ko kuma laifuffukan yaƙi. To amma sai dai ka san su shafaffu ne da mai. Daga ƙarshe, mai sauraro, me ra'ayinka? To sai ka rubuta mana ra'ayinka a comment section. In kuma ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi commenting, ka yi liking, ka yi sharing. To amma kafin nan akwai wani ɗan jan hankali da zan yi akan wannan shafin da kuma rahotanni da nake kawo muku a shafuffukan TikTok da Facebook. In kuka lura yau za ku ga ban kawo muku updates da yawa ba. To wani lokaci in na yi posting baya tafiya, don haka ne Nake so ku je ku yi searching Explorer a YouTube, kuma ku duba comment section, zan ajiye link ɗin Explorer, sai ku je ku yi subscribing. Yawanci a YouTube ba a cika samun wannan matsalolin ba. To ko da ma ba ku samu update ɗina a Facebook ko TikTok ba, to kuna iya zuwa YouTube wato ku kalli updates na abubuwan da ke faruwa dangane da wannan rikici da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Daga ƙarshe sai dai in ce na bar ku lafiya, na gode. A nata ɓangaren, wannan ƙungiyar da ke da ƙarfi a kudancin Lebanon ta ci gaba da cilla rokoki da kuma makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa yankunan arewacin Isra'ila. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa siren ma da yake sanar da cewa waɗannan makaman na tahowa ya daina aiki. Kuma akwai wasu bayanai da ke nuni da cewa ƙungiyar ta sami wani fasaha da yake jamming ya hana ma wannan siren ɗin aiki, duk da cewa wasu daga cikin makamai masu linzamin ƙasar Iran sun lalata wannan siren, wato ƙararrawan gargaɗin cewa makami mai linzami na tahowa. A nata ɓangaren, ƙungiyar Houthis da ke ƙasar Yaman ta fidda wani sanarwa da take cewa a yanzu haka fa ita ta kammala dukkan wani shirye-shirye, kuma hannunta na kan kunama ko kuma trigger, a koda yaushe za ta iya fara ƙaddamar da hare-hare kan ƙasar Bani Yahudin Isra'ila. Daga ƙarshe, mai sauraro, me ra'ayinka akan wannan? In ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Na gode.
Wannan la'ananne Benjamin Netanyahu yake cewa nuhaqqiqu injazatun kabiratun fil harbi, lakin al'umur mukallafa jiddan wa sanahtaju li asharatil milyarat bil idafiyya. Wannan shine firaminista na haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila yake cewa suna son su tabbatar da duk gurace-guracensu a cikin wannan yaƙi, amma abin akwai wuya, kuma ko yanzu suna son su samu gwamman miliyaruka da za su ƙara ɓatawa kenan.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan batutuwan da ake ciki kenan kan halin da ake ciki. Ƙasar Iran tana ci gaba da wato kare makaman da ake harbo mata tare da wato mai da martani, kuma cikin mayar da martanin nata tana samun nasara. Wanda kamar yadda kuka ji dai, ƙasar nan ta Isra'ila a yanzu tana ganin ta kanta a wannan wato guri, kamar yadda yaƙi ke ci gaba da gudana. Tabbas a ci gaba da taya ƙasar Iran da addu'a. Yanda suke ganin sun yi ƙarfin da za su kawo ta da yardar Ubangiji ba za su iya ba. Yanda suke ganin suna da makamai tari wanda za su iya ganin bayan ƙasar Iran, to gashi dai suna tunanin kwana ɗaya yawa sun gama da ita. Har wasu daga cikin al'ummarmu wai za ka ji suna cewar ai wato iya ma ƙasar Amurka aka bata wato za ta iya ƙarar da ƙasar nan ta Iran a wuni ɗaya. To sai gashi a wunin kwanaki 12 sun gagara, kuma ƙasashe biyu manya, ƙasar Isra'ila da Amurka, amma sun gagara su kai ƙasar ta Iran ƙasa. Wannan batutuwa wato masu saurare, akwai batutuwa na propaganda ƙarya da ake yaɗawa, wanda ƙarfin Amurka ana faɗarsa yana zarce yadda ma yake. Idan suna da abu huɗu sai a ce suna da 100. To kaga raguwar duka raguwar na ƙarya ne. Wannan na daga cikin ƙarfin da Amurka take da shi wanda yake na propaganda, wanda ƙarfin nata wato rabi da kwata abubuwan da ake faɗa akwai na ƙarya. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyar rahotannin labaranmu domin sanin abubuwan da ke faruwa. Mun gode.